Ɗinmu domin samun shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel, har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mun kwana inda muka haka suka ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali, yayin da Sakina ta fara warwarewa da Uncle kyawawan halayenta, irin ladabin da biyayya da take masa sai wanda ya gani. Duk yadda ya so yarinya, ashe ɗabi'arta ta wuce haka. Da yake bai san zaman da mace mai tarbiyya ba, abin har mamaki yake bashi ganin kuma ga wani abin sha'awa yana laƙwansa yarinyar son ransa. Duk abin da ya so kada ta yi bata yi, kuma duk irin abin da ya sa ta rawar jiki da zata aikata masa shi. Duk irin huɗubar da Inna ta yi wa Sakina ta ɗauka, abubuwan da Bilkisu ta koyar da ita duk ta riƙe, tana ta mijinta iya tattalin mijinta, babu abin da yake so da wanda baya so. Cikin ƙanƙanin lokaci yarinya ta fara ta ƙara ma ta canza mishi salon rayuwar shi, ta samar mashi kwanciyar hankali da natsuwa zuciya, farin ciki da walwala. Ya samu zuciyar shi ga wannan burgewa. Gashi Sakina ta iya girki, ita kanta komai nata da matsala. Masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu cigaba. Ku cigaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun biyo mu. Shawo kanta sai da bashi matsala lokacin da dama, su kuma ba su matsa masa ba, sai da yayi wasanni wasanni da ita ya ƙyale ta, amma ita ɗin ma tana yi mishi adalci, don duk abin da zai yi mata baya iya musu ko gardama bare ta hana shi. Iyakaci in ta ga yayi takura ta saka mishi kuka, shi kuma idan abin ya tsana bai wuce ganin hawayen Sakina ba. Ranar da yayi yamma Uncle ya dawo daga ofis, ya shiga gidansu cikin murna. Tun daga tsakar gida ya fara kwarara mata kira har ya shiga ɗakin bai ganta ba, sai kicin ya isko ta. "Wai ina kika shiga ne? Ina ta neman ki." Ta ɗan faɗaɗa murmushi, "Gashi yanzu ka ganni." "To wai me kike yi ne kicin ɗin?" "Me kuwa nake banda shirye-shiryen ɗora girkin dare?" "To kin gani, dan Allah share girkin nan, sauka tukunya, za mu fita in anjima ma ci abinci a can." Ta ɗan taɓa baki, "Kai Uncle, baka so na in samu lada?" Girki? An gaya miki girki ne kawai abin lada? Ai akwai wani aikin da yafi girki lada. Ɗan matso kusa in gaya miki idan baki sani ba. Ya cafko hannunta zata raɗa mata wani abu a kunne, ta zuƙe tana dariya. Ni ka barni nayi mana girki. Wai shin me zaki dafa mana ne? Bazan faɗa ba sai dai bakinka ya gaya maka. To shikenan, bari in na caka. Ni ma na san ba dan wani abun ba ne aka yi da alkama. Ta shaƙa da dariya. Ku ji mutum in dai kaga alama alkama mana. Wayyo, na tuno abin da zaki dafa, irin rama raman nan, saboda na ji ƙamshin ƙamshin kifi. Sake dariya, ni ban ajiye kifi, in dai kai ne kake kwaɗayin kifi ka faɗi gaskiya. Yace, "Eh, gaskiya gaskiyar ki, kwaɗayin nake ji, amma bana kifi ba kwaɗayi nawa." Tace, "Don Allah ni dai ka ƙyale ni nayi aiki, ka tafi ɗaki ka kwanta ka huta." Iye ho, korata ma kike yi? Bari dai, akwai kwanan nan zan fara fitar majalisa. Ai daman abokina suna ta min tsiya wai amarya ta riƙe ni bana fita zaman majalisa. Kin ga yanzu da sun ganni amarya ta kore ni kenan. Tayi shiru bata tanka masa ba, saboda babu abin da ta tsana irin ya fita ya barta ita kaɗai. Yayi dariya, "Ashe dai kina so na kusa da ke, gashi kuma yanzu abokaina sun bani shawara in yi miki amarya tunda guduna kike yi, har sun yi mini hanyar wata bazawara." Ta galla masa harara, "Ka zo mana da ita, ban ƙona ta da wannan ruwan zafin ba." "Haba dan Allah, kina hauka ne da zaki ƙona mini bazawara?" "Yo saboda me bazan ƙona ta ba? Ai kai ne ka fara ba. Ke Sakina, ba fa na son kishi." "To tunda baka son kishi, kar ka sake yin zancen bazawararka." Ya jima a kicin ɗin suna ta hira tana girkin ta har aka yi sallama da shi a ƙofar gida, sannan ya ƙyale ta ya fita wajen baƙon nashi. Shi da Uncle Nura kullum son Sakina ƙaruwa yake a cikin ransa, ba abin da yafi so a gare ta irin yadda Sakina gaba su ta tsugunna. Tunda ya shiga su ya san yadda yayi ta tattali da maganar barkwanci, ko ba komai jin sanyayyen murya yana haifar masa da nishaɗi, ya dinga jin ni'ima a cikin zuciyar shi. Washe gari da ya dawo gida, ƙin barin ta yayi ta shiga kicin. Cikin ɗoki ya shiga gida, tana jin shigowarsa ta fito da sauri ta shirya cikin fara'a, ya ware hannunsa gaba ɗaya yana yin shirin rungumar. Tana isowa gare shi ta ɗan Rusuna tana yi masa sannu da zuwa game da karɓar jakar hannun shi, amma ba ta yarda ta faɗa cikin hannun ba saboda sanin halin shi. Cikin wayo ya cafke ta, "Yau wane albishir zan yi miki?" Ta ɗan tsugunna fuska, "Kada kayi min maganar bazawararka." Cikin dariya ya ce, "Ke dan Allah share batun kishiyar nan, na ga ke sai kace yanzu da menene ma gona don kyakkyawar gonar nake so." Ta ɗan yi shiru tana nazarin, sannan tace, "To wane irin albishir ne? Kema wane irin goro ne?" Duk wanda ka zaɓa. Ta ɗan zolaye shi, nan take ya juyo hannunsa, "Maza muje ɗaki ki goron albishir." Suna shiga ya zube a gado tana ƙoƙarin zillewa ya janyo ta ta faɗa kin san ko menene albishir ɗin? Ta girgiza kai. "To zaki koma makaranta, na riga komai, sati mai zuwa zaki fara karatu." Ta ɗan lumshe ido yayin da ta ɗan ƙanƙame tana dariya. "Uncle, Allah ya biya ka." Ta ɗan janyo jiki, ya ɗan daɗa janyo ta jikinsa yayi mata raɗa, "Ina buƙatar tukuicin nawa." Ta sunkuya a jikin tace, "Zan girka maka abinci mai daɗi irin wanda matarka bata taɓa yi maka ba." Ɗan kanne ido yana dariya, "Haba yarinya, ba wannan nake so ba. In dai ni ne na hutar da ke shiga kicin, yau yawo za mu fita mu ɗan ki kallon gari tunda jiya girki ya hana mu fita, amma dai ki daure ki bani tukuicin tukunna." "Ok, na tuna abin da zan maka, daga yanzu nice zan ke maka wanka da gudu kullum kullum, wannan shine matsayin tukuicin ka." Ya ɓata baki, "Bana son tunda inda mai wanka." Ta daɗa maraimaita, "To wai ni me zan maka?" "Zo in raɗa miki." Ya kamo kunnenta, "Sakina zaki bani, ita kaɗai nake da buƙata." Tana yi ƙwaf ta zame daga jikin da gudu ta fice da shima ya tashi ya bita suka fara wasanni tsere tayi masa zille. Sokoto. Tunda Uncle Nura ya auri Sakina, wannan shine karo na farko da ya ziyarci Sokoto domin ganin su da Inna. Yana zaune ɗakin mahaifin shi, ƙannensa duk sun zagaye ana tattaunawa. Abdullahi ya fara jan nashi da raha, "Kai Yaya Nura, duk ka sauya kamanni, nema kake ka dawo ɗan saurayi." Ahmad ya ce, "Ai duk Sakina ce ta maida shi haka. Lokacin zaman shi da Anty Zainab ai bai sauya komai ba sai ma ƙarshen wuya da yake yi, amma yanzu tunda muka taimaka mishi muka bashi sadakar ƙanwar mu, gashi nan duk jikinsa ya canza, ya zama wani gunshimeme, tibbi ma yake shirin ajiyewa saboda kulawa da ya samu, girke-girke masu daɗi daga wurin ƴar uwar mu. Amma saboda halin ɗan adam, tunda ya ɗauke mana ita ya ƙi ya kawo mana ita mu gani mu gaisa." Fatima ta ƙoshe da dariya, "Kai Ahmad, amman ka yanke wa Yaya Nura yawa. Kai Yaya Nura, kana jin suna yi maka shaƙiyanci ba zaka maida martani ba?" Yayi murmushi yayin da ya gyara zama, "To Fati, martanin me zan maida musu tunda duk abin da suka faɗa gaskiya ne? Ƙanwar tasu tana kula da ni kuma ta iya girki mai daɗi, uwa uba gata da tsafta." Suka yi dariya gaba ɗaya. Fati tace, "Ashe dai Sakina ma ba dama bace ba." Yace, "Ƙwarai kam, ni dai kaina na san yanzu na san na auri gashi na cikin ƙanƙanin lokaci na samu nutsuwa da kwanciyar hankali saboda na yi auren yarinya mai daga ladabi da biyayya ga ganin girma na gaba." Inna ta baki, "To in kuwa waccan matar taka da ka jingine, sai yaushe zaka maida ta?" Yace, "Kai Inna, manta da ita, share ta kawai za mu yi tunda babanta baya gari." Inna tace, "Ai tunda kwanan naje na ce ya dawo daga tafiyar yayi zuwa ƙasar waje." Nura ya ce, "Ai bayan wannan ya sake tafiya Saudiyya. Yana can asibitin Jidda za a yi masa aikin ido." Inna tace, "Ayya, amma abin bai daɗi ba, Allah ya bashi lafiya." Zainab tana zaune a bakin gidansu har kimanin wata 3, amma Nura bai waiwaye ta ba, gashi kuma tunda babanta ya musu samun kwanciyar hankali ba saboda irin cin mutuncin da ya zazzaga musu ita da uwarta, har sai da ta kai ya kori uwar tata daga gidan saboda irin wulaƙancin da Hajiya Uwani ta shaida musu sun yi wa iyayen mijin Zainab ɗin. Baƙin cikin abin da suka yi wa Alhaji yasa ya cire hannunsa daga cikin lamarin Zainab. Daga baya dai ƴan uwa aka taru aka bashi haƙuri har ya maido da mahaifiyar Zainab ɗin gidan. Don haka tunda ta dawo gidansu ya fara raina fata ita dai ɗiyar tata ana ta Hajiya Zainab ɗin ta zage damtse ɗin shigan malamai da ƴan tsubbu domin dai a samu a janyo hankalin mijin ya maida Zainab. Amma ita Zainab duk ta zaman yaji ya fara damunta, amma bata damu da biye biye malamai ba saboda cewar ta wai macuta ne, suna iya karɓar Buƙatar ta ƙi biya. Ita dan bata yarda da zuwa wurin 'yan tsubbu, tun sau ɗaya da ta kai kuɗi aka cinye su abin ya fita daga ranta. Ita abin da ta riƙa faɗa shine makamin da masifa kawai ke taƙama da zaman gidan miji, babu ruwanka da wani asiri ko kissa da ladabi da biyayya. A ganin ta bala'i da rashin mutunci shine zai kwantar mata miji har ta mallake shi. In dai zata yi tashin hankali da miji zai ja tsoronta, shikenan buƙatar ta biya. To tunda tsoronta ne zai sa a yi mata komai. Ranar da tana zaune a gidan sai ga Habibu ƙanwarta ta kawo mata ziyara. Habiba ƙanwar Zainab ce, tun suna yara tare suka taso, kusan kullum ɗaya ma aka yini biki. Amma suka daɗe ba su haɗu ba yake shawarar zama Zainab ban. Zainab tana Abuja, ita kuma Habiba tana Zamfara. Bayan auren tana fara yi mata mutum tayi aure aure da dama, yanzu haka ma zawarci take, tana zaune ne a gidan wani ƙawunta can Zamfara. Takan zo Sokoto wurin mahaifinta da ɗan kwanaki. Zainab tare da murna bayan sun gama gaisawa suka fara hira. Bayan rabuwa Habiba tace, ni na samu labarin kina gida kin yo yaji, shi yasa na zo na yi miki nasiha. Sam bana jin daɗin irin saɓanin da aka ce kin samu matsala mijinki ba. Zai fi kyau ace kin haƙura kin koma ɗakin mijinki, domin duk wani mutuncin ƴa mace gidan aure, to ban faɗa miki ba akan zaman gida ba daɗi ba ne da shi. Duk da wani jin daɗi da sakewar ƴa mace a gidansu ba kamar da tana ɗakin mijinta ba. Zainab tace, ƙwarai na yarda da ke Habiba, abin da kika faɗa gaskiya ne, amma sai dai na komawa tawa akwai misali, domin dai ko ina so ko kuma mijina yanzu dai bani da ikon yin haka, tunda mijin nawa har yanzu bai waiwaye ni ba. Kinga dan kimanin wata 3 kenan, amma tunda na taho gidan bai zo biki biko ba. Abin ya bawa Habiba mamaki, tace, Allah duk da aka yi akwai wani mugun abin da kika yi masa, in banda haka ai ko yana yawan zuwa nan, don haka satin da ya wuce ma na gan shi a unguwarsu, har na je mutane suna ta yi masa murnar ƙarin girman da ya samu gurin aiki, wai shi na manajan darakta na ma'aikatar su. Zainab tayi shiru tun tsananin lokacin tana nazarin irin matsayin da mijin ya samu. Daula ta ƙaru kenan. Sakina tana can tana cikin daula, yanzu haka ya sa mata gwalgwala ne a kicin. Raini ita tana nan zaune ya banzar da ita. Habiba ta katse mata tunani, wai shin Zainab duk me yayi zafi haka har ta kai ki ga yin dogon yaji haka? Zainab tace, rikice-rikice tayi yawa a zaman namu Habiba, tun bayan ban samu wurin kishiya to shine ɗan tsabar wulaƙanci rana ɗaya ya tsara yi min kishiya, ni kuma na yi miki tsiya-tsiya na ci mutuncin shi, daga ƙarshe ya ce na taho gida don tun musabbabin yaji na. Habiba tace, tabɗijan, amma ko Zainab kinyi babban kuskure, ai yanzu tsiya bata cin wannan lokaci ya riga ya wuce, ai yanzu mata sun waye sun daina yi wa mazajen su tijara, rayuwar yanzu tafi ƙarfin a bita da zafin kai. Ki sani tun farko kin kwantar da hankalinki, mace ce kishiya tunda ba a kanki zata zauna ba, sai dai ta zo kusa zauna kuyi ƙoƙarin yi wa mijinki kissa biyayyar da zaki karɓi mijinki, kiyi kissan abin da ke masa daɗi, kiyi masa wanda ya fi. Zainab ta katse ta, ai ni Habiba bani da lokacin yin waɗannan abubuwan da kin lissafa, har yanzu zan tsaya lokacin yi wa miji ladabi da biyayya ya san ƙafar da zai raina ni. In na zaman aure ba abin da nake taƙama da shi rigima, domin ita tafi ƙarewa miji akan tsoron fitina ta yake, saboda tsoron dangin miji ba ko gida ba sa zuwa bare su dame ni, masifa ta sake ƙure min ƴanci gurin mijina da yi wa ƴan uwan shi. Habiba tayi tsaki, to kinga illar mu mu mata, har abada bama gane illar mu sai sa'in da ya ƙure musu. Ki fahimci abu guda Zainab, duk matar da tayi saki miji farin ya suɓuce mata, da wuya ta samu madadin shi. Mijin farko abin da ya kamata mace ta rinƙa daraja shi, domin shi yafi kowa sanin darajar ta. Idan kuma har tayi kuskure ba abu mawuya ta auri wanda su hakan yi mata gani ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, kuma nima ya faru a kaina. Kin san dai yanzu aure 5 kenan tunda na fito daga gidan mijina na fari, yanzu ban ci auren mijin da ya kai shi ba, ke ƙaruwa ma babu gidan da zama ne kamar mijina na farko. Don haka nake baki shawara da ki daure ki daidaita mijinki, idan har kin samu koma kiyi ƙoƙarin ki gyara kuskuren ki. Zainab tayi ƴar dariya, wai shin kina nufin idan kashe wannan auren bazan samu mijin kamar shi ba? Ko in baki sa'a gara ba saboda kin samu da Amma Habiba, kin yi kuskure kika tunanin haka, ni dan ko aure mutu ai son ran zan auri wanda ya fi mijina komai da komai. Haba Habiba, dube ni fa fes fes da ni, da me ɗan namiji ya rage ni? Shi kansa Nura in banda ƙaddara ai ni na fi ƙarfin auren kamar sa. Habiba ma tayi dariya, ayye an baki kina sha kin ƙi karɓa abin da ƙoƙarin Muna cikin zaman mu na jin daɗi tare da ya canza biki. Muna cikin irin wannan zama na tashin hankalin ran nan gashi ya shigo da sabuwar akwati mai taya kayan lefe ciki, ya ce mini lefen mu ne ni da amarya. Ya ƙara sai ya kammala siye zai raba mana, ya bani kayan. Bayan sun yi min wa'azi sun tafi, na sake faɗawa sabuwar rigima har dare yayi na watsar da akwatunan gefe na kuwa ina ta tura mutane a bashi haƙuri a karɓo ƙaramar yarinya, amma sai ya hana ni, ya ce ya gaya mata tunda ni na shi yana son ƴaƴan shi Allah ya amfani mishi. Dole inna ta haƙura da kawo ni, ko da ya ji abin da na yi yayi min faɗa sosai. Ina ganin idan manema suka fito to na yi murna ƙwarai da samun farin jinin zawarawa. Na zaɓi ɗaya daga cikin su, wani ma mai suna Magaji saboda Lami ta hangama baki, la ke baki san ci ba, ai ba shi sana'ar da ta wuce kwashe kwashe cikin. Nace wane irin kwashe kwashe? Lami tace wallahi sana'ar sa kenan ya shi masa duk shagon unguwar mu sun suka kwashewa shi da abokansu, kuma baki ga yadda suka samu kuɗi a kayan. Nayi shirin rayuwa cinyewa sannan dubi Lami, da gaske namiji kwansan kwashen kashi yake nan? Lami ta gaskata mini, kin san bazan yi miki ƙarya ba, in kina shakka kuma gobe ma za su yi aikin wani gida cikin unguwar mu, sai ki zo gidan mu ni kuma zan nuna miki shi. Tace insha Allahu ko gobe gobe zaki ganni a gidanku. Lami tayi min sallama ta tafi. Ni washe gari na tafi Lami fare cikin sai da ruɓaɓɓiyar ƙura na fiyar suka ba suna tsokana ɗoyi da ɗoyi. Ƴan tula yana tula yana kashi. Muka fito daga inda muka ɓoye muka fara musu kallon, amma su ba su gan mu ba. Abin haushi duk kayan jikin su tsami suke ayya gaba da wurin da shi ba suka yi. An komai gidan na yi ta kuka takaicin ƙaryar da yayi mini. Yana dawowa gida kallon arziki ban yi masa ba, ya ciko leda da ƴan kayan ƙwalama yana miƙo mini, ina karɓa na watsa mishi a fuska, riƙe tsiyarka bazan ci kayan mai aikin kashi ba. Ya tsaya cik da mamaki yana kallo na kamar yayi mini na ɗoka mai harara, nima Allah tafi can maƙaryaci kawai, wallahi ka bani kunya kamar kace ni ce satar kashi. Ya ɗan yi dariya yaƙe, yo banda abinki ai ita ma sa'a ce, ina laifi tunda ba sata nake yi ba, gumina nake ci. Ai ni wallahi abin kunya ne a ce wai kamar ni namiji yana siyan kashi. Yace ni kuwa sana'a ita ce abin kunya a gare ni, amma aikin sana'a kuma kamar kowace halayen ce, ina ciyar da ke, ina shayar da ke, kuma ina matuƙar muhallin da zan ki zauna. Nace amma ni na sana'ar kake yi bazan aure ka ba. To ke dan me yasa tun farko baki tambayi mecece sana'ata ba? Kaga malam dakata, bana son dogon surutu, sake ni kurum don ban ga dalilin da zan zauna da ɗan tulu ba. Ni mijina baya Dubai yake zuwa Saudiya yana sarrafa kayan arziki, kai kuwa sharafar matsiyanciyar kashi kake yi. Bayan mun rabu da Magaji mai kwasar kashi sai na auri Alhaji Bala, shi kuma akwai ka domin yana sayo kayan kwaɗayi iri-iri, amma ba sati biyu ba ya yanka mana rago ɗan akuya muna ci, da yake yana da arziki. Yana da arziki dabbobi, kiwo da sauransu. Muna cikin zaman mu da Alhaji Bala sai fahimta akwai wasu al'amari na rashin gaskiya a tare da shi, domin kusan kullum sai an zo neman shi rigima a cikin gidan, ko bayan nan sai mutane sun zo sun ce suna neman dabbobi sun wai sun zaga zargin gidan aka sace. Dole sai na buɗe musu kiwon sun duba. Rigima tayi ƙarfi ma wasu mutane da ƴan sanda suke zuwa zaran gida dabbobin yayi fice, duk jama'a sun san shi akan satar dabbobi, har ya yara gare shi da yawo koyaushe suna yawo da igiya cikin unguwanni suna zagayawa awakai, mutane suna kamawa suna kawowa, wani sa'in ma sai dare yayi sosai ake shigowa da su cikin gida. Da yake jama'a sun san mai gidan shine ƙarfafafan ɓarawon.
Dabbobi, don haka ko yaya aka yi dabbobi wasu ɓata ma da suke yi. Mai gida da kullum cikin rigima yake, bai cikakken sati sai 'yan sanda sun zo sun kama shi, sun ɗauke ya fita yawo. To kin ji wannan wani abin tausayi ma, wai 'yar ƙaramar ɗiyar tawa tana nan a kwance ba lafiya, tana ta fama da ciwon duk da ƙyanƙyami da lalacewa abin da bai kan domin babu mai kula da ita saboda rashin galihu. 'Ya'yan da nake su ma jinyarta sun ɗaga sun bata ruwa saboda matar uba ɗan ƙaramin yaro ne da ita, kullum bata zama, takan fice unguwa ta bar su kaɗai a gida, Alhaji dukkan su yara ne, ba wani cikakken wayo ne da su ba. Wannan bayanin da Inna ta ji su ne a gurin maƙwabtan da yake ɗanyi. Aka ɗaura mana aure na tare a kan shi, har ma ya kama mini gida wani ɓangaren daga zuwa, sai da tuni ban je ko ina ba. Kai farko suka bayyana tare nan. Akwai wata rana da muka yi rigima, yayi min dukan tsiya, abin ya ishe ni sai na yaji na tafi gida. Ran Inna ya ɓaci ganin irin zaman uƙubar da na sha yasa na kwana 3 sannan ya biyo bayana. Inna ta bashi rashin gaskiya, ta ce ita da gaskiya bata yarda da auren duka ba, zaman ba zai yiwu ba, a gara ya sawwaƙe mini. Nan fa muka ga rashin mutunci tsantsan kuwa ɓarawo tashi yayi yana zage-zage, ya dinga zazzagin tsiya har da kwaɓa riga zai dambe da Inna. Da yake ita Inna bata iya rashin mutunci ba, sai ta haƙuri ta ƙyalƙyale shi, lallaɓa shi ta ce yi haƙuri in koma ɗaki zata riƙa taya ni da addu'a har lokacin da Allah zai raba ni da wannan hatsabibin namijin nawa. Haka dai komai na cigaba da zama da shi. Inna ta shiga taimako da kayan abinci saboda kar yunwa ta yi mini illa. A haka dai na yi raunin ciki har ya girma ya isa haihuwa, inda na ƙara naƙuda bayan raguwa kwana 2 ba kwana gidan ba, sai inda na aiko aka zo aka kai ni asibiti. Bayan na yi na doguwar naƙuda sai na sha wahala sosai sannan na haifo babu rai, kuma nima babu lafiya, sai da aka yi mini ruwa da ƙarin jini, aka rubuta magunguna masu tsada, sannan na je na siya na dabbobin gidan sai siya min magani. Bayan na yi jinya ta kamar zan tashi, daga baya bani sauƙi. Dama tunda aka kai ni asibiti mijina zuwan shi ɗaya, shima da ƙyar aka nemo shi, da ya zo ɗin ma cewa yayi bashi da kuɗin magani, sannan ya tsaya fa wai dan baƙin ciki an haɗa baki an kashe masa tunda a cikin so shi cewa yayi shi fa bazai yarda ba sai ya ɗaure mu. Tunda ya tafi bai sake dawowa ya duba ni ba har na gama jinya ta aka sallame mu daga asibiti na koma gida zauna. Amma da yake mijin ɓarawo kunya gare shi ba, ashe yana can yana lissafa kwanaki. Ai kuwa randa na yi 40 sai gashi a gidanmu ya zo biko, wai har da cewa Inna ayi haƙuri a bashi matar su tafi. Nan fa na shawa idona toka, na ci masa mutunci, na ce aure na yi kenan, na ɗan koma gidansu har abada. Shi kuwa ya kafe ya ce min duniya bai ga shegen da zai kashe mai aure ba, in kuwa ina son ya sake ni sai dai a bashi kuɗi yayi wani auren. Nan take na ce ta kwana gidan sauƙi, in dai zai sake ni ko nawa ne na yarda zan biya. Na fa sai yaƙun kuɗin da ya san ba mu da su, ya ce kuma haka yake so mu biya shi, ko ƙwandala ba zan iya rage mana ba. To da yake daga ni har Inna mun matsu mu rabu da wannan ƙaddarar auren, sai muka amince buƙatarsa, muka ce mun yarda bayan kwana 2 ya dawo ya karɓa. Washe gari haka muka fidda 'yan kadarorinmu muka siyar, amma kuɗin bai kai ba. A nan da nan na tafi Zamfara wurin ƙanin mahaifina, na zayyana kawo laifi ciki, sai da ya zaunar da ni yayi min faɗa tare da nuna kuskuren da na tafka a baya saboda cin zarafin miji na farko da na Habib, barkan ku da rabuwa ɓarawo. Ashe mutane da yawa sun san baya rabuwa da mace ta daɗi daɗi, duk matar da ya aura komai gatanta sai ya ta, kuma ɗan rigima ne na ƙarshe laifukan kenan ɓarawo. Tunda na samu na rabu da mijin ɓarawo sai ki shawarar na daina auren, gwara gara na auri mai mace tunda. Daga ƙarshe dai na gaji da bauta banza, sai na haƙura na zaman saboda 'ya'yan gidan mutunci kuma ba su da tarbiyya. Bayan na yi idda ne manema da ya fito sai mutane bani na iya suka warkar da ni. Ni kuma Nayi ta ja musu rai iya son raina, saboda har yanzu ban tantance ɗa namiji ba, saboda har yanzu basu da hali. Washegari suka yi gidan miji bai bayan nake so da muka rabu da Hamza ban sake Abuja. Uncle Nura yana can cikin jin daɗi tare da amaryarsa Sakina. Ranar kwatsam sai ga Alhaji Zainab suka Abuja. Musamman ya ji domin bani haƙuri, kuma ya roƙi Zainab. Ganin surukan nashi har ya ji kunya, domin yana da niyyar yin je Sokoto ya duba surukan nashi. Bayan sun gama gaisuwa ya dakatar masa buƙatarsa nan take bai yi musu ba, ya amince saboda irin mutumar da suka yi da shi. Ya nuna mishi ya ce ai ba komai, na haƙura, har ka damu, komai ya wuce insha Allah. Ina nan ina tafe, zan so Sokoto, za mu shirya, zan ba da daɗewa ba. Bayan sun gama tattaunawa, Alhaji ya jima yana mishi godiya. Daga bisani shine ya bashi airport. Bayan su nashi yayi wa Nura daɗi, ko ba komai dai a yanzu yana buƙatar Zainab, halinta yake gudu, amma ba kansa ya san wani abin dole sai Zainab, don babu yadda za a yi Sakina ta iya fitinarsa saboda yarinya ce, gata kuma da kaifin tsoro. Shi kanshi baya son ya matsa mata, da yake yana da tausayi baya iya wahalar da ita, amma duk da haka ya amincewa kansa baya iya haɗa Sakina da wata ƴa mace a zuciyar shi, don shi kansa ke irin yadda son Sakina kullum sai ƙaruwa yake a cikin ranshi. Shi kaɗai ya san irin baiwar sirrin da Allah yayi wa yarinyar. Nura yayi shirin zuwa Sokoto, ayyukan ofis sun yi yawa, don haka ya jinkirta tafiyar. Ranar da kawai sai Zainab an kawo mishi ita Abuja har da ƴan rakiya babanta ya haɗa su, amma Nura bai yi murna da hakan ba. Shi ya so ya je Sokoto a daddale a gaban iyayen, saboda bai iya niyyar kawo Abuja ba, ya fi son ya ajiye ta a gaban gidanta na Sokoto. Amma duk da haka yayi musu kyakkyawar tarba, ya nuna farin ciki da irin kulawar da mahaifinta akan auren su. Ko ba komai ya san Alhaji Allah ne ya haɗa son tsakanin su da surukan nashi, tunda ya samu labarin har korar babar Zainab ɗin Alhaji ya kai yayi. Matan da suka rako Zainab su uku ne suka kwana suka koma Sokoto da daddare. Misalin ƙarfe 10:30 Nura ya shigo gidansu cikin ɗokin ganawa da uwar gidan tashi, domin ya ji niyyar yi mata kyakkyawar tarba da daren yau, bare ma da ya ga irin gani ita ma ta rame ta ɗan wajen harka akwai ta da juriya, bare kuma yanzu da aka ɗan kwana biyu ba a yi ba, abin ma yana nan yana cinta. Kwance take akan gado cikin wasu shegun kaya bacci, yayin da shi kuma yake kwance a gefen gadon da ko zaune a gefen gadon da ƙofar madara a hannunsa, suna ɗan taɓa hira, yana ɗan ƙoƙarin nuna murna da dawowarta. Sai da ya kammala komai yayi shirin kwanciya, har ya rufe ɗakin ya tuna bai yi wa Sakina sai da safe ba. Ya ɗan dubi Zainab, amma dai Allah ɗan jira ni minti 2 ina zuwa. Ya dubi ƙofa ya fita, ya nufi sashen sa ya shiga, ya iske ta har ɗakin baccin ta. Ga mamaki sai ya tadda ita tayi bacci, tana nan zaune a gefen gado tangaran ta zuba tagumi ta hannayenta duka biyu. Sakina ya ɗan kira sunanta. Ta ɗago ta dube tare da amsa. Ya matsa dab da ita ya dafa kafaɗarta, shi me kike yi har yanzu baki bacci ba? Ba komai, ta bashi amsa. Dai ko da komai mana, haka ɗin nan sam kina da baccin wuri. To ya yayi shiru. To kinga, don Allah ki kwanta ki watsar da wannan tunanin wofin, bana son ki takurawa kanki, saka damuwa a ranki. Kin san bana jin daɗin ina ganin ki cikin damuwa. Na san dai ƙila damuwar taki bata wuce ta dawowa Zainab gidan nan ba. Tace saboda kan ne zata zauna? Yace a'a, na san ba a kanki zata zauna ba. To tunda haka ne, meye ya shafe ni da matarka? Tun dan Sakina ban san ki da irin wannan ba, ina zaki kishi? Ki bari tukunna sai kin ga yanayin zaman, tunda na san babu abin da zai iya mata wanda ban yi miki ba, kuma babu yadda za a yi na fifita ta akan ki. Kin san Sakina ina son ki, babu yadda za a yi wata mace ta shiga gaban ki. Allah ya gane niyyar haɗa ki da Zainab gida ɗaya, kawai sun shammace ni ne tun kawo ta Abuja, amma na fi ra'ayin in ajiye ta gidana can Sokoto in rinƙa zuwa wajen ta. Amma yanzu ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai faru. Zai faru da rigima kike gudu, muddin kika bani haɗin kai ba zan yiwu ba in gane mutane biyu, dole sai abokan faɗa ya yarda ake. Don haka ina Goyon bayan ki a matsayin ki na yarinya mai hankali da tunani. Ta ɗan dube suka haɗa ido yayin da suka yi wa juna. Shikenan, na ji, zan kiyaye. A ya janyo ta jikinsa, kiyi haƙuri, na san dole kiyi kewata daren yau. Da sauri ta zame jikinta na rawa. A ke fa tsiyarki kenan, an ai komai kin iya kyautatawa mutum, amma in an raɓe ki ba za ki iya juriya kyautatawa ba, nan take zaki nuna gazawa. A kunyace ta rufe ido tana dariya, ya ɗan sumbace ta sannan yayi mata sai da safe ya fice, yayin da ya ƙofa sai ya shagala. Shi kan bai zaci ga ayoyin da yayi ɗakin Sakina, don muddin yana gaban yarinyar bai iya tuna komai. Sai a lokacin ya tuna Zainab fa na can tana jiran shi, kada fa tayi fushi ko ta juya mishi baya ko kuma ta hana shi abin nan. Da sauri shi ya nufi ɗakin shiryawa zuciyar shi irin daɗin bakin da zai yi wa Zainab domin ya kare kansa. Tana kwance gado har ta fara gajiya da mai gidan, sai faman juyi-juyi take, takaici duk ya ishe jikinta ya bata lallai akwai abin da ya tsaida shi a ɗakin Sakina. Wannan wane irin wulaƙanci ne daga dawowarta ta faɗa a ranta. Shiru shiru ta cigaba da ganin ya kishi ya murɗe ta. Shin me Nura yake yi haka da ɗakin Sakina? Ta kanta tambaya cike da fushi, har ta bakin nan suka yi saboda tsabar cin amana, alhalin ya san irin ina da kwanan shi ne ya tafi ga yarinyar nan kawai don dai ya nuna min iyakata. Da haka ne ya sayo kansa rigima, don bazan lamunci wulaƙanci ni ba. Har yanzu nan Zainab ɗin ba wai sauyawa na yi ba, bare in san damar yi min cin fuska ba. Shigar yin gyangyaɗi ta nan bacci ya kwashe ta. Washe gari kafin su tashi tuni Sakina ta shiga kicin musu breakfast saboda gudun kar mijinta ya makara zuwa wajen aiki. Duk da ta san girkin Zainab ɗin ne, amma ta gwammace ta ɗan rage masa aikin domin kafin ta tashi daga bacci ta gama yanganta ta shiga kicin har ma lokacin ya ƙure. Haka kuwa aka yi, basu tashi daga bacci ba sai 9:30. Abin ya bawa su kuma waɗannan bayin Allah wane irin bacci suke haka sai kace gajiyayyu? Shin anya kuwa uncle zai je ofis yau? Ta faɗa a ranta. Bayan sun tashi uncle ta yaba wa Sakina saboda hidimar da kalacin da tayi musu sakamakon shirya musu. Ita kuwa Anty Zainab daga irin kallon ta dinga yi wa mata Sakina ta san bata yaba mata ba. Suna cikin wannan kuma suna ɗan taɓa hira, Zainab ta dame su da zancen gajiya, wai ita fa gaskiya bacci zata koma tunda dai ba a barta tayi isasshen bacci jiya ba. Yayi banza da ita kamar bai ji abin da take. Sakina ba ta san musu baki ba. Can kuma ta sake cewa ita fa duk jikinta ciwo yake, wai wannan fitina har ina? Ai ko gauron da ya shekara babu mace iyakar kenan. Suna gama breakfast Sakina ta miƙe zata bar musu falon, amma sai uncle ya dakatar da ita ya ce zauna, yana son zai yi magana da su gaba ɗaya. Kowa tattara hankalin duka sauran suna sauraron sa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shirin. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun.